Wasi wa man wala wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Yau insha Allah za mu tattauna akan addu'a da kuma mahimmancin addu'a da amfanin addu'a ga rayuwar musulmi. Ita addu'a ita ce komai, domin da ba don muna addu'a ba, da ba za mu sami kanmu a cikin yadda muka samu kanmu a ciki ba. Allah ta'ala da rahamarsa da jin kansa da alkhairinsa yana sassauta mana abubuwa da yawa, yana kuma sauƙaƙe mana abubuwa da yawa saboda yawan addu'o'i da muke yi. Kuma addu'a tu ƙasƙantattu tozartattu. Haka na suratul Baqara aya ta 186, Allah ta'ala ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Idan bayina suka tambaye ka anni game da ni, fa inni qaribun, to ni ina nan kusa, ujibu da'awata da'i, ina amsa roƙon mai roƙo, iza da'ani, idan ya roƙe ni ko ya kira ni, falyastajibu li, da aka sa amsa gare ni, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshuduna, ko a shiryar da su. Haka nan a cikin suratul Araf aya ta 55 zuwa 56, Allah ta'ala ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan, ku kirawo Allah mahallicinku kuna masu ƙanƙan da kai kuma ku yi a ɓoye. Innahu la yuhibbul mu'tadina, domin Allah ta'ala baya son masu ƙetare iyaka. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada wato ku yi barna a ban ƙasa bayan gyaranta, ko ya jawo maka abin da zai amfane ka sai Allah ta'ala shi kaɗai. Wannan ne yasa malamai suka ce to addu'a, wani zai ce na yi addu'a kuma ni ban ga abin da na roƙa ba, ko na yi addu'a na ji shiru, ko kuma ina ta yi ina ta yi har yanzu ban ga an amsa mun ba. To sai malamai suka ce Allah ta'ala yana da hanyoyi da dama da yake amsawa bayi roƙonsu. Na farko shine ka roƙi Allah wata buƙata, Allah ya baka wannan buƙatar daidai da yadda ka roƙa, ba ƙari ba ragi. Wata ran kuma za ka roƙi Allah wata addu'a ko wata buƙata, sai Allah ya baka wannan buƙatar sama da abin da ka roƙa ko abin da kake so. Wata ran za ka roƙi Allah wata buƙata, sai Allah ya baka musanyan wani abin da daidai yake da abin da ka roƙa, ko sama yake da abin da ka roƙa, ko kuma ƙasa yake da abin da ka roƙa, da wata hikima ta Allah. Wata ran kuma za ka roƙi addu'a, ka roƙi wata buƙata, sai Allah ta'ala ya tunkuɗe maka wani sharri wanda zai same ka, sai Allah ya musanya maka da amsa addu'an, sai ya kare ka daga sharri. Wata ran za ka yi addu'a, amsa addu'a shine a ajiye maka ita a alƙiyama, ya zama in ka tashi ba ka da lada, wannan addu'a sai a juya maka ita ta zama ladan da za ka ci moriyarsa ranar alƙiyama. Wata ran addu'an ma ‘ya'yanka da jikokinka za a ajewa. Yanzu akwai wanda ya ta roƙon Allah ya mai da shi malami, ya ba shi ilimi. Allah bai ba shi ilimi ba sai ba ɗansa, ɗansa ya zama hamshakin malami wanda ba taɓa yin malami kamar sa a zamaninsa ba. Wani kuma ya roƙi Allah ta'ala ya ba shi kuɗi, sai Allah ya musanya mar da ilimi. Wani ya roƙi Allah ya ba shi ilimi, ya musanya mar da kuɗi. Wani a musanya mar da imani, wani da lafiyar jiki, wani da gamawa da duniya lafiya, wani daga kariya daga hatsarurruka da bala'o'i da cututtuka da kuma shiga tsautsayi. Addu'a sai ta kare ka daga tsautsayi. Wata ran kuma baka cika sharaɗin karɓan addu'a ba ne. Akwai sharuɗa da aka sanya kafin a amshi addu'an mutum.
To kai da ka tashi addu'a baka wato bi ƙa'idodi da sharuɗan da aka shimfiɗa waɗanda ake karɓar addu'a a kansu ba. Malamai suka ce sharaɗin karɓar addu'a ɗin nan guda biyar ne. Na farko, al-ikhlas. Idan za ka yi addu'a, ka tsarkake zuciyarka, ka nufi Allah kawai, da Allah mukhlisina lahu din. Sannan na biyu, almutaba'atu lin nabi, ka yi biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, domin bin annabi da yin addu'o'i irin na annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin abin da yake zuzuta addu'a a karɓe ta. Sannan na uku, athiqatu billah, ka samu wato siƙa, aminci da saken jiki tsakaninka da Allah, ma'al yaqini bil ijaba, kuma ka ce lalle Allah zai amsa maka. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati, ku roƙi Allah kuna masu sa rai cewa zai amsa muku, domin Allah baya karɓar addu'a daga zuciyar gafalalle rafkananne mai ɗaukan abu da wasa ko mai ɗaukan abu da izgili. Yace ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, ku roƙi Allah kuna sa rai zai amsa muku. Abin da yasa muke sa rai, mun san akwai Allah, sannan Allah yana da abin da muka roƙa, ko mun ga ya ba wani, kuma ya ji, kuma ya gani, kuma yana da kirki, kuma taskarsa ba ta ƙarewa, kuma ya ba wasu mun gani. Wannan sai sakantar da mu cewa Allah zai amsa. Sannan akwai hudurul qalb ma'ar raghaba, ka halarto da zuciyarka a lokacin da kake roƙon Allah, kuma ka sa kwaɗayi, wal khushu'i lillah, sannan ka zama ka nuna tsoronka da ganin girman Allah a ranka. Wal azmu ma'al jiddi fi du'a, sannan kuma ka yi harama tare da ƙwazo a cikin addu'a ɗin. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne malamai suke cewa su suke zuzuta addu'a a karɓe ta, kuma su suke shigewa gaba Allah ta'ala ya amshi addu'a. Ikhlasi, biyayya ga annabi, sakin jiki da amsawa, halarto da zuciya, da kuma yin harama da ƙwazo da naci a cikin addu'a ɗin. Kaka yi sau ɗaya ka ce ka gaji. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ana amsa addu'an ɗayan ku mutuƙar bai yi gaggawa ba. Menene gaggawa a babin addu'a? Ka ce qadda autu qadda autu falam yustajab li, ni fa na roƙa na roƙa na roƙa na ji shiru. To kayanka ne, ba sai ka sake roƙa ba, tunda dai har ka roƙan an yadda ka roƙan ma ai alheri ne. Sannan malamai suka ce abubuwa guda shida su suke jawo mutum ya yi ta addu'a ya ji ba a amsa masa ba. Na farko da cikin abubuwa guda shidan nan, at-tawassu'u fil haram, mutum ya yalwata cikin cin haram, akalan wa shurban wa tagaziyatan, wato haram yake ci, haram yake sha, da haram yake komai. Wannan yana cin abin da yake jawo jinkirin amsan addu'a idan mutum yana cin haram, fa anna yustajabu la. Sannan na biyu, al-isti'jalu wa tarku du'a, mutum ya gaggawa ya yanke saboda yayi so yake a bashi emergency. Ka ce wai Allah ina roƙonka emergency, saboda haka ba a wa Allah wasa. To wannan isti'jal wa tarku du'a yana cin abin da ke jawo addu'a ta ƙi amsuwa. Sannan irtikabul ma'asi wal muharramat, yawan aikata sabo da kuma aikata haramun. Ta wani ce to ai ga waɗanda ba musulmi ba suna saɓon suna aikata haramun, amma ga sunan cikin arziki. Sai mu ce arzikin ai na duniya ne kuma na kyale-kyale ne. Me arzikin da suke ciki? Arziki shine ka samu kwanciyar hankali, ka samu nutsuwa, ka samu wato jin daɗi a cikin ranka. Ba wai ka sa fitila kawai ka gyara tituna, a'a, ka samu nutsuwa a ranka yadda ba za ka je ka rataye kanka ba. Sannan kuma daga cikin abin da ke kawo mawani du'a ko mawani ijabatu du'a, addu'a bi ithmin, addu'a bi ithmin aw qati'at rahimin. Mutum yayi addu'a ta hanyar sabo, wato ya nemi wani mummunan abu, ya ce Allah halaka wani, ko Allah ka ɗora ma wani masifa ko bala'i, ko Allah ka bashi cikin bala'in da yake ciki. Wani mugu ne, in ya tashi addu'a ba zai wa kansa ta alheri ba, sai ya wa wani mummunan addu'a cewa Allah wane yana cikin bala'i ka bashi, ko Allah wane yana cikin alheri ka ƙwace. To kaga wannan muguwar addu'a ce. Ko addu'a ta yanke zumunta cewa Allah kai min arziki domin in rama cin mutuncin da ƴan uwana suka yi min. Allah kai min arziki domin in tattaka kowa, in mummutsike kowa. Zaka ji cewa bari dai ne arziki, kowa zai ɗanɗana kuɗarsa. To kada Allah ya sa kai arzikin da kowa zai ɗanɗana kuɗarsa. Sana kuma akwai alhikimatun rabbaniya, Allah yana da wata hikimarsa, fa yu'ti sa'ila aksara mimma sa'al, sai Allah ta'ala ya baka fiye ma da abin da kake roƙo, ko kuma Allah ya aikata wata hikimarsa ta hanyar musanya maka. To.
Akwai ladubba guda 21. Bayan mun ji sharaɗin karɓar addu'a guda biyar, mun ji ko abin da suke jawo ba karɓar addu'a guda shida, to akwai kuma wasu ladubba guda 21 da ake so mutum ya kiyaye idan yana so duk sanda ya addu'a ta zama karɓaɓɓiya. Ladabi na farko, an yabda adda'i wa dhakir bihamdillahi ta'ala was salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam bidhalik. Idan mutum zai fara addu'a, farko ana so ya fara da cewa ya yabi Allah, sannan ya yi salati ga annabi. In ya zo ƙarshen addu'a ya sake yaban Allah ya kuma yi salati ga annabi. Sannan wa du'a fil rakha'i wa shidda, mutum kada ya bari ya ƙi yin addu'a sai ya ji gari ya yi zafi. Ko da kana cikin yalwa, kana cikin samu, kana cikin lafiya, kana cikin arziki, kada ka daina addu'a, ka ci gaba da yin addu'a a hakan ma. Domin ita addu'a ko da a lokacin buƙatar ka ba ta da yawa, to kuma yin addu'a yana da yawa. Waɗannan addu'o'i da kai ta yi a lokacin da kake cikin yalwa, su Allah zai juya maka su zame maka alheri a lokacin da ka shiga wahala. Sannan wala ya da'u ala ahlihi aw malihi aw nafsihi aw waladihi. Kada mutum ko majuya yana wa kansa ko dukiyarsa ko ‘ya'yansa mummuna addu'a. Ɗanka ya ɓata maka rai, ka ce Allah ya tsine ma, ko Allah ya la'ance ka, ko tsinanne, ko shege, ko ka gani, ko matarka ko ɗanka, duk ba a so ka yi musu mummuna addu'a. Ƙara ka ce Allah ya shirya. Wa yakhfidu saut bainal makhafa, sannan kuma yayi ƙasa ƙasa da muryarsa. Mutum yana addu'a bainal makhafati wal jahari, ya zama addu'a kana yin ta ne tsakanin bayyanawa da ɓoyewa. Wato kakai da ƙarfi yadda sai kowa ya ji buƙatarka, ka kuma ka yi a ciki ciki yadda kunnenka bai ji ba. Wa yatadarra'u ila Allah ta'ala fi du'a, kuma ana so mutum ya nuna wato kankan da kai zuwa ga Allah a lokacin da yake addu'a. Wa yalihu ala rabbihi fi du'a, sannan ana so ka nuna naci, ka nace, ka nace, a ce wannan ya fiye naci, to Allah yana son mai naci. Sannan wai tawassalu ila Allah ta'ala bism min asma'i wa sifatin min sifatihi aw bi amalin salihin qama bihi da'i nafsihi lillahi ta'ala. Sannan ana so idan mutum zai yi addu'a ya fara yin kamun kafa da yin tsani da suna daga cikin sunayen Allah ko siffa daga cikin siffofin Allah ko da wani kyakkyawan aiki da shi mai addu'ar ya wato yi. Aw talabu du'a lahu min muslimin salihin hayyin hadirin qadirin, ko kuma ya nemi addu'a ta hanyar wani musulmi nagartacce, rayayye, halartacce, mai iko. Ka ce da Allah wannan an tashi karatu a samu addu'a, muna da damuwa, Allah iyaye mana. Sannan daga cikin abin da ke ka amsa addu'a, wal i'tirafu bizambi wan ni'mati halad du'a. Sannan ka nuna Allah cewa kai fa mai sabo ne, sannan kuma kai mai neman gafara ne. Kada ka nuna Allah takama ko nuna isa. Wa da mutakallifu sajai fi du'a, sannan ba a son nuna gwaninta ko ƙaye a lokacin da mutum zai yi addu'a, ce sai ya amfani da wani lafazi da ke nuna ƙaye ko nuna gwaninta, wannan ba a so. Kawai ka tashi ka gaya Allah damuwarka. Wa du'a thalasan, sannan ka roki abin so uku. Duk abin da kake so Allah ya baka, ce ne Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah Allah, ka gaya masa so uku, kai masa magiya so uku. Wastiqbalil qibla, sannan ana so mutum in zai addu'a, an so ne fa ba dole ba, mutum ya kalli gabas. Wa rafa'ul aidi fi du'a, sannan an so mutum ya ɗaga hannu in zai addu'a, ya ɗaga hannayensa sama, musamman a guraren da ya zo ana ɗaga hannun. Wal wudu qabla du'a in tayassara, kuma an so dai ba dole ba, idan mutum da zai yi addu'a ya fara yin alwala, sannan ya yi addu'a da alwala ɗin. Wal buka'u sirran fi du'a min khashiyatillah, sannan kuma in ma a ɓoye ne ba kowa a gurin, ana so ka nuna kuka, kai kuka na tsoron Allah, amma shi ba a son yawan kuka a gaban mutane domin kada ya zama riya kuma. Wa izharul iftiqari ila Allah, da kuma bayyanar da buƙatuwa zuwa ga Allah, wa shakawa ilaihi, da kaiwa Allah ƙara. Wala ya'tadi fi du'a, kada mutum ya dinga ƙetare gona a cikin addu'a, ya roƙi abin da ya san ba kasafai Allah yake ba da shi ba, kamar ya ce Allah kaka kashe ni har abada, ko Allah ka raya ni shekara dubu dubu malala gashin tinkiya, ko Allah ka maida ni annabi, ko Allah ka sa wato in dawo jariri. To kaga duk waɗannan abubuwa ne na wasa. Wa tawbatu ma'a raddil mazalim, sannan mutum tuba daga sabo, in kuma ya san akwai haƙƙin wani a kansa, ya yi ƙoƙarin mayan masa. Wa yad'u li walidayhi ma'a nafsihi, daga cin abin da ke ake so ga addu'a, mutum ya yi wa iyayensa addu'a bayan ya yi wa kansa. Rabbana ghafirli wal walidayya, rabbi ghafirli wal walidayya. Ka roƙa wa iyayenka, sannan ka roƙa wa kanka, ka roƙa wa iyayenka.
Wa yad'u lil mu'minina wal mu'minati ma'a nafsihi, sannan ka yi wa muminai maza da mata addu'a tare da kanka, yana cin abin da ake amsa addu'a. Wa yabda'u bi nafsihi iza da'a li ghairihi, sannan ana so idan mutum zai yi addu'a ya fara da kansa sannan ya wa wani. Mutum ya ce roƙa min aljanna, ka ce Allah ka bani aljanna ka ba wannan. Wala yasalu illa Allah wahda, sannan in za ka yi roƙo kaka gaya wa kowa buƙatar ka in ba Allah ba. Sannan akwai wasu lokuta da wasu gurare da ake amsa addu'a, wanda idan mutum ya san sirrin waɗannan gurare sai a ga yana ta yin addu'a ana amsawa, wasu kuma suna yin addu'a ba amsawa. Kuma waɗannan gurare suna da yawa, da waɗannan gurare da waɗannan lokuta da waɗannan yanayi sun kai guda 34 wanda Allah yake amsa addu'an bayi a cikin wannan lokaci. Misali Lailatul Qadari gurin amsa addu'a ne, bayan salloli guda biyar na farilla lokacin amsa addu'a ne, tsakar dare can wajen ƙarshe wajen amsa addu'a ne, tsakanin kiran sallah da tada iƙama lokacin amsa addu'a ne, lokacin da aka kiran sallah shi ma lokaci ne na amsa addu'a, da lokacin da aka tayar da sallah aka tada iƙama din shi ma lokaci ne na amsa addu'a, da lokacin saukar ruwa ana ruwan sama to shi ma ka ɗaga hannu ka gaya Allah buƙata, da lokacin da aka yi sau-sau domin a kare addinin Allah shi ma lokacin amsa addu'a ne, da wani lokaci a cikin dare da ba wanda ya san shi sai Allah. Yasa ake so kawai duk sanda ka farka da daddare ka roƙi Allah wani abu ya baka, ko ka nemi Allah ya tsare ka wani abu. Da kuma wani lokaci bayan sallar la'asar ranar Juma'a shi ma yana cikin lokacin da ake amsa addu'a, da lokacin da mutum zai sha ruwan Zamzam ya yi niyya mai kyau ya kuma yi addu'a. Hakanan kuma lokacin sahur shi ma lokacin amsa addu'a ne, da lokacin da mutum ya farka da daddare da yin addu'a da ta zo wacce annabi ya koyar, da kuma yin addu'a irin ta annabi Yunusa da ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, da kuma addu'a a lokacin da musifa ta sa mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, da kuma yin addu'a ga wanda ya rasu shi ma wato idan aka taru aka yi masa addu'a ana amsawa, da kuma yin addu'a lokacin da mutum ya tada sallah wato ya du'a'ul istifta, da kuma yin addu'a a lokacin da mutum wato ya ɗago daga ruku'u ya ce hamdan kathiran ɗayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wannan lokaci ana amsa wannan take da kai wa Allah, kuma sai ka kujire buƙatar ka duk da ba sai ka faɗa da baki ba. Da kuma karatun Fatiha a cikin sallah da halarto da ma'anoninta, wanda mutum yake cewa ihdinas siratal mustaqim, to ka halarto cewa Allah ya amsa maka wannan roƙo da kai cewa Allah ya shiryar da kai tafarki madaidaici. Da lokacin da mutum ya ɗago kansa daga ruku'u ya yi addu'a da aka koyar, da kuma lokacin da liman ya ce wala dallin, mu ce amin, wanda duk amin ɗinsa ta yi daidai da ta mala'iku za a gafarta masa abin da ya wuce na saɓansa. Da ko faɗa rabbana wa lakal hamdu lokacin ɗagowa daga ruku'u, da kuma lokacin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama a tahiyar ƙarshe, da kuma faɗar Allahumma inni as'aluka bi an ya Allahul wahidul ahadus samadul lazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan addu'a wani sahabi ya yi ta, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle ka roƙi Allah da sunayen da idan aka roƙe shi da su yana biya, in kuma aka yi masa magiya yana amsawa. Da kuma addu'a la nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu bi rahmatika ya as'aluka al jannata wa a'udhu bika minan nari. Wannan addu'o'i annabi sallallahu alaihi wasallama ya rantse cewa idan mutum yana yin su ya roki Allah buƙata zai biya masa. Da kuma addu'an da ta zo bayan mutum ya gama alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alama ja'alni minat tawabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Da kuma addu'a a lokacin wato ranar Arfa, a lokacin da ake aikin haji a filin Arfa da kuma ranar Arfa, da addu'a lokacin da rana ta yi zawali kafin azahar, da kuma addu'a a cikin watan Ramadana, da lokacin da musulmi suka haɗu a lokacin ambaton Allah, da lokacin da mutum ya ji kukan zakara, da addu'a lokacin da zuciyarka kaga ta fuskanci Allah, da kuma addu'a a cikin kwanakin 10 na Zulhijja. Waɗannan duka gurare ne da ko kuma wani yanayi ne ko wasu halaye ne da Allah yake amsa addu'a mutane. Allah ka amsa addu'o'inmu.
Akwai kuma wasu gurare da ake amsa addu'a, su kuma guda shida ne, mafi yawansu a lokacin aikin haji ne. Akwai addu'a akan dutsen Safa da Marwa ga mai haji ko umara. Akwai addu'a a cikin Ka'aba. In baka samu damar shiga cikin Ka'aba ba, ka shiga wannan ɗan gurin nan da aka ɗan kewaye shi da 'yar katanga, shi ma shashinsa yana cikin Ka'aba. Da kuma addu'a ga wanda ya sallah cikin hijir ɗin nan na baiti. Da kuma addu'a lokacin da ake jifa na farko da jifa na biyu, duk ana tsayawa a yi addu'a a lokacin ayyamun tashrik ga wanda yake aikin haji. Da kuma addu'a a mash'aril haram, wato ranar da ake kwana a Muzdalifa, da kuma addu'a a Arfa, kuma a ranar Arfa, kuma a filin Arfa. Waɗannan duka yana cikin gurare da ake so mutum ya riƙe su idan ya je aikin haji, ya kula da guraren ne ake amsa addu'a. Sannan akwai wani addu'o'i da ya zo a hadisai da dama ingantattu cewa ana amsa waɗannan addu'o'in. Waɗannan addu'o'i su ne guda 21 ne, ko a gurare 21 ne. Akwai addu'an musulmi ga ɗan uwansa musulmi ba tare da ya gaya masa ba. Ka ce Allah wane yana cikin damuwa ka yaye masa, Allah wane ya shiga kunci ka ɗauke masa, Allah wane yana da buƙata ka biya masa, ba tare da ka gaya masa ba. Sai Allah ya turo mala'ika ya ce Allah ya baka kwatankwacin irin abin da ka roƙawa ɗan uwanka musulmi. Da kuma addu'a wanda aka cuta, an zalunce ka, ka kai ƙara zuwa ga Allah, ka ce Allah an zalunce ni ka saka min. To wannan addu'ar ana sa ta akan gizagizai, ana ɗaga ta zuwa sama. Allah yana cewa na rantse da buwayata da izzata, sai na saka maka, sai na ɗauko maka fansa. Da kuma addu'an mahaifi ga ɗansa, yasa ake so mahaifi ya wa ɗansa kyakkyawar addu'a domin kada ya masa mummuna ta same shi kuma ya lalace. Da addu'an matafiyi, kana cikin halin tafiya, to za ka iya yin addu'a a wannan lokacin, Allah zai amshi addu'arka. Akwai addu'a da mutum yana cikin yin azumi ya addu'a. Akwai kuma shi kansa mai azumin a lokacin da zai sha ruwa ya addu'a. Akwai addu'a ta shugaba mai adalci. Idan kai shugaba ne mai adalci, abu ya damu ƙasa, ka je ka ce Allah ka ɗora min nauyin jama'a ga a local government ɗin nan, Allah duk na ɗauki nauyinsu, sannan ko a jiha ko a ƙasa, Allah na kawo ƙara gurinka, sai ka taimaka min mulkin nan, Allah ka buɗe min ƙwaƙwalwata, Allah ka ƙarfafa min zuciya, ka ƙara min lafiya, ka ƙara min ƙwazo, Allah ka taimake ni na sauke nauyin nan, Allah abin duk da ban sani ba wanda ake mara kyau, Allah ka nuna min kuma ka bani iko in ɗau mataki. Allah ka kewaye da mashawarta na ƙwarai, Allah ka taimake ni ka ban nasara in gama tenuwa ta cikin ƙoshin lafiya kuma cikin nasara, kuma in yi abin da zai taimaka al'umma da abin da zai taimaki addini da abin da zai kaci gaba. Duka waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da ya kamata a ce shugaba wato ya kiyaye, domin yana cikin abin da yake kawo wato nasara shine addu'an shugaba mai adalci. Sannan akwai addu'ar ɗa na gari ya ma iyayensa addu'a, ɗa na gari ya wa iyayensa addu'a. Akwai addu'a mutumin da ya farka daga bacci, shi ma idan ya addu'a ta ƙwarai Allah zai amsa. Akwai addu'a wanda yake da tsananin buƙata. Akwai addu'a wanda ya kwana da tsarki ya farka ya yi alwala, ma'ana da zai kwanta ya yi alwala, in ya farka ya ambaci Allah shi ma ana amsa masa. Akwai addu'a irin wacce take ta Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, mutumin da yake addu'a da wannan ana amsa masa. Akwai addu'a wanda wata musifa ta faɗa masa, idan yayi addu'a shi ma ana amsa masa. Akwai addu'a da sunan Allah mafi girma, idan mutum ya san wani sunan Allah ne, ismul a'azam, al ismul a'azam, idan yayi magiya da shi Allah zai amsa masa. Akwai addu'ar ɗa na gari ga iyayensa. Akwai addu'a ta haji, akwai addu'ar lokacin umara, akwai addu'ar wanda ya fita yaƙin gara tafarkin addinin Allah, akwai kuma addu'a wanda yake ambatan Allah da yawa, akwai addu'ar wanda Allah yake son sa iya da shi, ya maka koyewa kansa. Sannan mahimman abubuwan da ake so mutum ya roƙa wa kansa a lokacin da yake addu'a abubuwa guda tara ne. Waɗannan abubuwa guda tara, ko me za ka roƙa a duniya to ya zama su ne a gaba. Yawa na farko, ka dinga roƙon Allah ya shiryar da kai, don shirya ita ce komai. In mutum duk abin da ka samu a duniya in kai ba shiryayye ba ne, aikin banza ne, domin wuta za a saka mutum. Da haka farko ka roƙi Allah ya shiryar da kai. Sannan na biyu, ka ringa roƙon Allah gafarar zunubi, domin zunubi shi yake halaka mutum a lahira, kuma shi yake hana shi jin daɗin duniya. Idan Allah ya yafe maka zunuban da kake aikatawa, to ka samu babban nasara. Abu na uku, mutum ya dinga roƙon Allah aljanna da kuma neman tsari daga wuta. Ba abin da ya fi ce Allah ka bani aljanna ka tsare ni wuta, shine addu'a ta uku.
Addu'a ta huɗu, mutum ya dinga neman afuwa da afiya, wato Allah ba mu lafiya da lafiya da zaman lafiya ya kuma a duniya da lahira. Sannan mutum ya dinga roƙon Allah ya tabbatar da shi akan addininsa. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Sannan ya dinga roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe a cikin lamarinsa gaba ɗaya, kuma ya dinga roƙon Allah kyautatuwa addini a duniya da lahira. Waɗannan abubuwa guda biyar da annabi suke ce, Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Waɗannan abubuwa idan mutum yana roƙon Allah ya bashi su ko ya masa su, biyar ɗin idan ka same su to ka gama da arzikin duniya da lahira. Sannan mutum ya dinga roƙon Allah ya dawo masa da ni'ima, kuma ya dinga neman Allah ya tsare shi daga gushewar ni'ima. Allahumma na'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaati ni'matika wa jami'i sakhatika. Allahumma a'udhu bika min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Ka dinga roƙon Allah ya tsare ka daga tsananin bala'i da kuma riskar taɓewa da mummunan hukunci da kuma dariyar maƙiya. A ce ka faɗa wata musifa da maƙiyanka za su zo suna maka dariya, suna jin daɗi wata musifa ta same ka, to ka dinga neman tsarin Allah daga wannan. Za mu ga Allah ta'ala cikin rahama, annabawa sun nuna mana cewa Allah shine abin roƙo, kuma an roƙe shi yana amsawa. Misali, Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ta'ala abubuwa da dama, amma muhimmai da Alƙur'ani ya kawo mana su da yawa akwai guda biyar. Na farko ya roƙi Allah cewa waj'al hazal balada aminan, Allah ka sanya garin nan ya samu lafiya da kwanciyar hankali. Ashe addu'ar samun zaman lafiya a ƙasa ko a gari addu'a ce ta annabawa. Rabbi ja'al hazal balada aminan, Allah ka sanya garin nan ya zamo aminan, amintacce, ya zama akwai lafiya, akwai zaman lafiya. Hazal balada aminan. Sannan kuma ya roƙi wa janubni wa baniya an na'budal asnam, Allah ka tsare ni da ni da wato ‘ya'yana da zuriyata kada mu bauta wa gumaka. Wa janubni an na'budal asnam. Sannan kuma ya roƙi Allah cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati, Allah ka sanya ni in zamo wato mai tsayar da sallah, kuma ka sa zuriyata ma su zamo masu tsayar da sallah. Sannan ya roƙi Allah ta'ala cewa rabbana ghafirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab, Allah kai mun gafara, ka yi wa iyayena gafara, ka yi wa dukkan mu'minai gafara a ranar hisabi. To kaga wannan addu'o'i ne. Hakanan za mu ga Annabi Ayyub alayhi salatu wassalam ya gamu da jarabawa, ya rasa komai, ya'ya sun mutu, dukiya ta lalace, ciwo, ga ciwon jiki, rashin lafiya, ga asara ta ‘ya'ya da abinci, duka komai arzikinsa ya ƙare, jama'a suka guje shi. Amma da ya tashi sai kai wa Allah ƙara, rabbi anni massani dhurru wa anta arhamur rahimin, Allah ga cuta ta same ni, amma na san kai mai jin kan masu jin kai ne. Sai Allah ya ce mi fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur. Allah ce sai na amsa masa, na yaye masa wannan ciwo da yake damunsa. To kaga fastajabna lahu, wannan ƙarfafa mana zuciya ne cewa ashe an roki Allah yana amsawa ga Annabi Ayyub. Sannan kuma Allah ya ba mu kisar Annabi Yunus da kifi ya haɗiye shi. Ba tashin hankali a ce kana cikin kifi. Mu yanzu ba ma a cikin kifin muke ba, amma jibiyar da kowa ke ɗanɗana kuɗarsa, balle wanda kifi ya haɗiye. Amma Allah ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Da yawan addu'a Allah ya ce fastajabna lahu, Allah ce sai na amsa, wa najjaynahu minal gammi, muka tseratar da shi daga wato algam, wa kazalika nunjil mu'minin, haka muke tseratar da mu'minai. Haka nan kuma za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kissar Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam lokacin da ya rasa ko yake son Allah ya bashi ɗa ko Allah ya bashi zuriya. Allah ta'ala ya amsa masa, ya ko bashi zuriyar, amma me ya ce? Rabbi la tadharni fardan wa anta khairur rahimin, la tazarni fardan wa anta khairur rahimin, la tazarni fardan wa anta khairul warithin, la tazarni fardan wa anta khairul warithin, khairul warithin. Da yawan wannan addu'a Wanda duk wanda ya rasa ɗa ya tayinta, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Yayi ta wannan addu'a, sai Allah ya amsa masa, Allah ya biya masa wannan buƙata. Yace fastajabna lahu wa habna lahu Yahya, sai muka amsa masa muka bashi ɗa Yahya. Ina nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Allah ya bashi ɗa Yahya. So kada mutum zuciyar mutum ta kare, duk damuwanmu da baƙin cikinmu da ɓacin ranmu da yanayin da muka shiga, mu ɗaga hannu mu gaya wa Allah. Allah yana sauraron bayinsa, yana jin kan bayinsa, yana amsawa bayinsa, yana yayi wa bayinsa, yana sauraron bayinsa. Qul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum. Addu'an nan ita ce mu koma ga Allah, mu istighfari, mu ambaci Allah, mu roƙi Allah ya yaye mana, mu roƙi Allah ya ba mu. Al-ismul a'zam, wato mafi girman sunayen Allah. Mafi yawa malamai sun tafi kan cewa Allahu shine mafi girman sunan Allah, domin kowane zikiri Allahu yana fitowa a ciki. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waɗannan su ne nau'ukan zikiri guda shida wanda ba wani zikiri da za ka yi wanda ya wuce waɗannan guda shida. Su ne albaqiyatus salihat. To, amma kowanne Allahu ya fito a ciki. Kuma an ce afdalu zikiri, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, mafi girman zikirin da na yi in ji manzon Allah da ni da annabawan da suka gabace mu shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kun ga ashe mafi girman zikiri shine zikirin da kalman Allahu ya zo a ciki. To ashe kenan Allahu shine mafi girman sunan Allah a wannan kaulin na malamai. Wasu suka ce Alhayyul Qayyum shine mafi girman sunan Allah. Ya zo a gurare guda uku a haɗe cikin suratul Baqara, Allahu la ilaha illahu Alhayyul Qayyum, da kuma a cikin wato suratu Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illahu Alhayyul Qayyum, da kuma cikin suratu Taha, wa anitil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Suka ce waɗannan sunaye su ne mafi girman sunan Allah. Da haka duk addu'ar da ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu ta zo a ciki, wannan shi da mafi girman addu'a, domin an yi amfani da ismul azam. Suka ce wannan mutumin ma da ya addu'a ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya bi rahmatika astaghisu. Allahumma as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nari. Da kuma wanda ya zo ya addu'a ya ce Allahumma nas'aluka ya Allahu bi annaka al-wahid al-ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Da wanda ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Sai malamai suka ce waɗannan hadisai guda huɗu su ne hadisan da suka zo inda ake magana akan al-ismul a'azam, wato mafi girman suna daga sunan Allah. Kowane suna ana Allah kai tawassali da shi a inda ya dace, Allah zai amsa maka. To amma waɗannan sunaye zaka ga Allahu, Al-Wahid, Al-Ahad, As-Samad, Al-Hayyu, Al-Qayyum, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Badi'us Samawati wal Ard, Zul Jalali wal Ikram, Al-Mannan. Mannan shi wannan ya zo sau ɗaya a nan. Waɗanda suka ce sunaye guda 11 waɗanda suka zo a cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikinsu ne al-ismul a'azam yake ciki. To kaga wannan ya nuna mana kenan duk mai son ya dace sai ya yi addu'a irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, domin shi ya fi kowa sanin Allah. Da haka addu'a Annabi ta fi kowace addu'a girma, addu'a Annabi ta fi kowace addu'a dacewa, kuma addu'a Annabi ta fi kowace addu'a inganci. Sannan ko ba wanda ya san Allah kamar Annabi, ba wanda ya san abin da za a gaya wa Allah na magiya ko na kirari Ko abin da za a gaya wa Allah na roƙo ko na kamun ƙafa ko na tawassali ko na fadanci da za ka faɗa Allah ya saurare ka, ba wanda ya san wannan logar kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa kusanci da Allah, ya fi kowa sanin me za a gaya wa Allah nan da nan Allah ta'ala ya saurara. To kaga kenan idan mutum yana so ya haddace addu'o'i masu daraja ko masu kima ko waɗanda zai yayi ana karɓa, to ya ƙoƙari ya haddace addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aka addu'a annabi ta fi kowace.
Idan mutum ya haddace addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, to ya haddace addu'ar da tafi kowace addu'a girma, kuma ya haddace addu'ar da tafi kowace addu'a inganci da kuma dacewa. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa addu'o'inmu duka su zamo karɓaɓɓu, kuma Allah ta'ala ya sa abubuwanmu su tafi cikin nasara, kuma Allah ya yaye mana halin da muke ciki, Allah kuma ya amsa mana bukatunmu, Allah kuma ya yaye mana dukkan damuwar da take damunmu, kuma kada Allah ta'ala ya bar mu cikin yanayi mara kyau muna tawassali gare shi. Akwai wata Ummu Salman ta ce Allah ya saka da alheri. Akwai Haruna Abdul ya ce masha Allah. Akwai Salisu ɗan Yakubu ya ce yana kallon mu ne daga Lakwaja, jihar Kogi State, kuma yana addu'a. Akwai Ruqayya A Tanko, ita ma ta yi addu'a. Akwai Hamis Haruna, shi ma ya yi addu'a. Akwai Ibrahim Sani ya fatan alheri. Akwai Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Afirka TV ce?
Eh na'am, daga ina?
Daga Kano.
To me kike roƙo? Kin ji ana magana ne akan addu'a.
Eh, shi nake ina ma kallo yanzu haka, kuma malamin da nake yawan saurara ina son sa ne, a haɗa ni da shi.
To me ya faru? Tambaya gare ki? To wannan ita tana sauraron program ɗin ne kai tsaye daga Kano, kuma ta bugo ta yi fatan alheri. Akwai Ahmad Usman. Assalamu alaikum. Akwai wani kuma Sharif Muhammad, shi ma ya addu'a. Akwai Aliyu Rabi'u Ibrahim Faki, shi ma ya addu'a. Assalamu alaikum. Akwai Yahaya Sa'idu Bunkure, shi ma ya addu'a. Akwai Muktar. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nan za ka saurara, ba talabijin ɗin za ka dinga kallo ba. Muna jin ka.
Ya gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Na.
Dama aka yi ne.
Eh, ana magana akan addu'a ba da ladduban karɓan addu'a, me za ka ce?
Afuwa. Dama addu'an da ake na daidai lokacin da ake amsa addu'a nake so ya nake so.
Lokutan da ake amsa addu'a akwai ranar Juma'a bayan sallar la'asar, akwai tsakar dare, akwai cikin sallar farilla, akwai bayan sallar farilla, akwai tsakanin kiran sallah da iqama.
Ake to alhamdulillah.
Eh, to yayi kyau. Wannan Muktar shi kuma ya ce yana mana fatan alheri daga ƙasar Libya, yake bibiyan wannan shiri da muke gabatarwa. Akwai kuma Hauwa Salisu, ita ma ta yi addu'a. Akwai Kamal Abdulkadir. Assalamu alaikum.
Ayu alaikum salam.
Sannu, kina lafiya?
Lafiya galau.
To, me za ki ce? Ana yin program ne akan mahimmancin addu'a da kuma dagewa a yi addu'a, Allah yana amsan bukatunmu.
Kawai ina fatan alheri.
To, mun gode.
Yau na ji na aji.
To, ita wannan kawai fata alheri ta bugo ta yi. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam, yau na dawo.
To, me kika dawo ki ce?
To, ina da addu'a ni ma da nake buƙata don Allah malam ya taya ni da addu'a a kulli yaumin, ina roƙonsa addu'a don Allah.
To, ba kulli yaumin ba dai, ke dai a muke addu'a. Ka ɗauka muke alƙawari yauwa.
To, ina roƙonsa addu'a don Allah, Allah ya biya
To, duk abin da yake damun ki na alheri, duk abin da kike so na alheri Allah ya baki, abin da kike nema na tsari Allah ya tsare ki.
Amin ya Allah. To, na.
To, yayi kyau, masha Allah. To ita zo take a mata addu'a kullum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Kina jin mu muna magana akan addu'a ne yau.
Eh, ina ji malam.
Lafiya lau, ke kina yin addu'a sosai ko?
Eh wallahi ina yin addu'a malam, dan gaskiya na ji daɗin wallahi wannan shirin kuma ya ƙara min karsashi saboda daman kawai ban yadda da komai ba na yadda.
Ai dama ba ruwanki da zuwa gidan bokaye ko 'yan bugun ƙasa ko 'yan tsubbu, ko ki gaya wa Allah, tunda Allah nan na kowa ne.
Har addu'a nake Allah ya haɗa kuɗin da ma zan je in kai wani saboda ina tsoron bari har kiyama.
Eh, yayi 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 ƙwarai, ki gaya Allah, duk dabaru ne waɗancan.
Bari kuma malam a ɗaya a shirya ya.
To Allah ya biya dukkan bukatu na alheri, ya tsare dukkan abinki. To akwai dunkulalliyar addu'a da ma an kai ta komai ya shiga. Alam nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Alo?
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, wace ce daga ina? To akwai wata Amina Ahmad tada, ita ma ta yi addu'a, Musa Lawal, Zulkarnaini Adamu, Aliyu Audu, Alasan Bashiru Labaran Labdo, Ali. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An wani lafiya, ina gajiya, Allah ya gafarta malam.
Lafiya, lafiya. Amin amin, kuna lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
To masha Allahu.
Malam da Allah ya taya mu da addu'a.
To insha Allahu, me yake damunki?
Muna kallon program ne da wurin Malam Aminu Daurawa.
Eh, to ina jinki. Eh, me yake so? Addu'a ko?
Eh, addu'a muke fata a taya mu da addu'a. Allah ya biya mana bukatunmu na alheri.
To Allah ya biya muku dukkan bukatu na alheri, ya duka dukkan abin sharri.
To, Malam Daura nake, Daura ne ko?
Ya tsare a sharri duka. Eh, ina jinki.
To godiya maka malam, Allah saka maka da alheri. Allah ya biya maka bukatun ka kai ma duniya da lafiya.
To amin amin, kuma Allah biya muku naku bukatun.
Amin. To godiya maka malam, Allah saka.
To, masha Allah. To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, Allah sa ka gama duniya lafiya, Allah ƙara ɗaukaka da lafiya da.
Amin amin ya rabbal alamin, amin amin amin.
Sunana Ibrahim Lami da ke ina kiranka daga nan jihar Kano.
To Ibrahim Lami da Kebbi, kana ji muna tattaunawa akan mahimmancin addu'a da roƙon Allah da alherin da ke ƙunshi a cikin yin haka.
Haka malam. Haka malam, na ji su gaskiya kuma na ji daɗi, kuma na ji daɗin muryan kakunne na. Duk da dai ba bakun abu ba ne ba.
To masha Allah. Eh,
Amma gaskiya na ji daɗi. To babban abin da na kira kan maka addu'a da fatan alkhairi.
to na gode ƙwarai.
Ubangiji Allah madaukakin sarki Allah ya saka maka da alkhairi kamar yadda ake ta sassasa sunna.
To amin amin, kai ma Allah saka ma da alheri.
Insha Allah. Amin ya rabbil alamin malam.
To mun gode, shukuran, barakallah.
Na.
To alhamdulillah. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu baiwa Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kina ji na? To wannan ta yanke. Alo? Salamu alaikum. Ya muna ji? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu, kuna lafiya?
Lafiya Allah ya yake.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yau kana ji muna tattauna ne akan addu'a da mahimmancinta da kuma alherinta da amfaninta ga al'ummar musulmi baki ɗaya.
Masha Allah. Ina kallon shirin ne naku, gaskiya abun yayi, muna karuwa sosai.
To alhamdulillah. Allah ya karɓa mana baki ɗaya.
Kana magana da Kasimu Lawali Maradin daga Zamfara.
To Kasimu Lawali Muradin, to Allah ya ba mu muradinmu.
Eh, amin amin. Amin amin.
Eh, to muna godiya, shukuran jazila.
Na gode. Allah ya taimaka.
To amin amin amin.
Allah ya ƙara lafiya.
To barakallah, shukuran.
Masha Allah.
Kasimu Lawali Muradin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalamu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni malam, ina gajiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Lafiya?
Lafiya kalau.
Eh, muna jin ku daga ina?
Da Bauchi ne, Zainab.
To Zainab.
Eh.
To ya aka yi Zainab, ke aboki kike?
Ina Bauchi nake, ina ba fatan alkhairi, Allah ya ji kan iyaye.
To amin. To ke addu'a baki da me buƙata ki a gaya wa Allah ya biya miki bukatun ki na alheri?
Malam, buƙata na Allah ya raba ni da duniya lafiya, raba ni da iyaye na lafiya.
Amma kina da babbar buƙata. To Allah ya raba ki da duniya lafiya, ya raba ki da iyayenki lafiya.
Allah mun arziki da miji na gari.
To Allah ya baki.
Allah ya yi mun damuwa na ɓoye da na bayyana.
To Allah ya yi miki damuwa ta ɓoye da ta fili, kuma ya haɗa ki da miji na ƙwarai. Allah ya sa ke ma ta ƙwarai ce kuma ko?
Amin ya Allah.
Yawwa, to shikenan. To kun ji wannan ita buƙatar ta ma ba ta da yawa, kuma duk muhimmai ne bukatun nata. Miji na gari, ta gama da iyayenta lafiya, ta gama da duniya lafiya, ya yi mata damuwa. Assalamu alaikum. To amin, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina wuni malam?
Sannu, na lafiya?
Lafiya ƙalau.
To kin ji ana tattaunawa akan muhimmancin addu'a da roƙon Allah.
Eh, haka ne malam.
Ke me?
Malam, ina son ka roƙan min Allah ka bani haihuwa.
Ki haihuwa ke so. To ai kin ji an yi addu'a Annabi Zakariya ko, da yake cewa rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin, da kuma addu'arsa ta biyu da ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a.
Eh,
To wannan addu'an ki ta yin ta, in da rabo insha Allah Allah zai baki.
Okay, to na gode malam.
Allah ya baki na ƙwarai. Kafa ki gaji kuma ki ce Allah ba ni kowane iri.
To shi kenan.
Kin san ba kowane ɗa ba ne yake da amfani ba, wani ɗan ba shi da amfani.
To shi kenan malam, na gode.
Eh, to Allah ya ba da mai amfani, ya ba da dangana.
Amin, amin.
To ya yi kyau. To. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum, malam ne?
Eh, ina jin ki, wace ce daga ina?
Eh, Fatima ce daga Bauchi.
To Fatima daga Bauchi.
Eh.
Kin ji ana tattaunawa kan addu'a, mahimmancin addu'a da roƙon Allah.
Eh, ina so ne ni a mun addu'a ne akan wannan dai ina so yaro na ya kasance tamkar ka.
Ko ya wuce ni ba ma?
Eh.
To Allah ya sa ya wuce ni ma, Allah ya sa ya zo mai amfani, mai albarka, mai alheri.
Yawwa, Allah ya albarkaci rayuwarsa.
Ki tai masa addu'a kuma ki matsa masa ya karatu. Kuma kakki la'ance shi, kakki zage shi, ko ya bata miki rai kakki ce a kin ji mun ce a cikin addu'o'i mummuna da ba a so ka ce wa ɗanka ɗan banza ko shege ko la'ananne ko ka tsine ma ko ka zage shi.
Yawwa, in Allah ya yarda.
Idan ya miki abin kirki ki ce Allah ya maka albarka, in ya yi kuskure ki ce Allah ya shirye ka. Kina ji ko? To Allah ya amsa. Ita so take ɗanta ya yi ni, to ba ya wuce ni mama ni waye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kina ji ana yin addu'a ne yau, program ɗin akan addu'a ne.
Eh,
To ke me damuwarki?
gaskiya ni ina da buƙata.
Ta me?
Ina Allah ya bani miji na gari. Kuma ya albarka.
Biki aure ba?
Na'am.
Ai ca zaki Allah ya sa in zama ta gari kuma Allah ya bani miji na gari. In ke ba ta gari bace aka baki miji na gari ba sai ki ta wahalar da shi ba?
A gaskiya insha Allah ni na gari.
Ke ta gari ce ko?
Eh, insha Allah.
Insha Allah ke ta gari ce. To Allah ya haɗa ki da na gari insha Allah.
Amin amin, kuma Allah ya cika mana burukan mu na alkhairi.
To Allah cika mana burukan mu duka na alkhairi, ya tsare mu daga dukkan abin ki.
Amin. Amin, ya raba mu da duniya lafiya.
To an gode. To ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan addu'a ce mai kyau. To kun ji ita buƙatar ta. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alo, wane ne? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, ina wuni?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Yawwa.
To kina ji ana ta addu'a ne yau filin namu akan addu'o'i ne da ladubban addu'a da lokutan addu'a da addu'an da ake so mutum ya fi da kuma yadda ake roƙon Allah da lokutan da ake amsa addu'a.
Eh.
Me zaki ce?
Eh, haka ne, amma ni ina da buƙatuwa na ne, ina so Allah ya cika mu.
Wace buƙata kike da ita to?
Ina nan ina son haihuwa ne, kuma sannan
Ina da damuwa, ina so Allah ya yaye mu.
To Allah ya yaye miki wannan damuwar, kuma Allah ya baki ɗa na ƙwarai.
Amin.
Eh, Allah ya To amin.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye. Allah ya ƙara basira.
Allah ji kan iyayen baki ɗaya. To amin, amin, amin. Ita ma buƙatar ta dai irin ta waccan baiwa Allah ce, Allah ya ba ta ɗa na ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina wuni malam?
Wace ce daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna ji, daga ina?
Ina wuni malam, daga Potiskum nesa ne ga ɗan ya'o.
Lafiya lau, alhamdulillah. To, me kina ji, yau ana program akan addu'a.
Haka ne malam, ina da buƙatu da yawa malam.
Kowa ma yana da bukatu da yawa, amma me yafi damun ki?
To malam, abin da ya fi damuna, ina da juna biyu, ina roƙon Ubangijin Allah ya raba mu lafiya kuma Allah ya kawo min naƙuda mai sauƙi.
To Allah ya sauke ki lafiya, kuma Allah ya sa mai albarka ne, kuma ki dinga yawan karanta ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu.
Amin ya hayya. Insha Allah malam, kuma ka yi faɗakarwa akan yara shirya su, wallahi malam na kasance ina yawan yi wa ‘ya'yana ba kwa ji ‘yan banza duk dai ire-iren waɗannan, wallahi malam, amma ba a zuci ba har a cikin zuciya na ba gaskiya.
Eh. Ah, ki daina, ki daina, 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 kin ji ko? Ki daina faɗa haka. To ki daina faɗa, ki dinga cewa Allah ya muku albarka.
Kawai ɓacin rai ne dai yake janyo haka wallahi, kuma yara ƙanana.
To ki daina faɗa. To ki daina faɗa, kin ji ko? Ki dinga cewa Allah ya shirye ku ya muku albarka.
Insha Allahu malam, Ubangijin Allah ya amsa.
To amin, amin.
Ana gode, Allah ya taimaka.
To masha Allah, to amin, amin. To mun ji wannan ita buƙatar ta, ita ma dai ‘ya'ya ne take da su suna mata rashin ji kuma take musu mummunan addu'a. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu.
Na yi malam.
Lafiya lau, alhamdulillah. Ka ji yau muna magana akan mahimmancin addu'a da lokutan addu'a da kuma tasirin da addu'a yake da shi, kuma cewa ko da kana addu'a ka ga baka amsa ba kakka gaji.
Lafiya. Eh, ƙwarai malam, na ji malam. Haka ne ƙwarai ko malam.
Eh, saboda Allah yana da kirki, yana da alheri, yana sauraron bayinsa, kuma zai wata ran ya tashi biya mana buƙata sai ya ɗauke mana bala'i ma.
Eh, eh, ƙwarai kuwa insha Allah haka ne malam.
Ko ya bar mu da lafiyar mu, ko ya kare mu tsautsayi. So ba dole sai ka ga abin da kake so ya zo daidai da yadda kake so ba.
Haka ne malam, ƙwarai kuwa. Haka ne kuwa, ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa. Wani abun kuma da ka roƙa yana can gaba.
Salamu. Haka ne ƙwarai kuwa malam, dole ne haka ne.
Eh, eh, sosai kuwa.
Na ce malam ina buƙatar addu'a ne, kullum muna samun matsala ne tsakanin da mahaifiyata, ina buƙatar addu'a malam.
To Allah ya daidaita tsakaninku.
Amin summa amin malam.
Eh, Allah ya daidaita tsakaninku da mahaifiyarka.
Summa amin malam.
In kai ne baka fahimce ta ba ko ita bata fahimce ka ko ku fahimci juna ba, Allah ya kawo fahimta mai kyau tsakaninka da ita.
Amin summa amin malam. Amin summa amin.
Eh, uwa ai ba uwa babban mace ce sosai mai daraja.
Haka ne malam.
To yayi kyau. To shi wannan rashin fahimta yake samu da mahaifiyarsa. Allah ya daidaita tsakaninsu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina wuni?
Lafiya lau, daga ina?
Daga Nijar ne.
To daga Nijar, me ya faru? Kin ji ana magana akan addu'a ko? Alo? Alo? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Allah shi ta mana.
Sannu, kana lafiya?
Allah ya lau, alhamdulillah malam.
Ya jama'a, ka ji ana magana yau akan addu'a, me zaka ce?
Lallai kan malam, ina kallon kula daga nan Minna, Niger, jihar Niger.
Ok, daga Minna, Niger kake gano mu ko?
Eh, ina cikin garin Minna.
To alhamdulillah.
Sunana Abdulsalam Zubairu Kela.
To masha Allah, sai Allah ya albarka.
Da farko dai ina so malam ya mana addu'a cikin halin da muke ciki na kwashe ɗalibai da ake yi.
Wallahi muna ta addu'a yanzu ma za mu rufe za mu yi addu'a akan Allah ya kawo mana sauƙin wannan halin da muke ciki.
Muna addu'a to kuma gashi mun samu mafita.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Alhamdulillah. Eh, muna
Waɗannan ɗalibai kuma Allah ya kubuto da su.
amin. Sannan malam akwai addu'a da nake so kullum tun ina so da nakan shi ne Allah ya gafarta malam Jafar, saboda na fahimci addini dalilin karatu sauraron karatu.
Allah kuma Allahu akbar, Allahu akbar, Allah sarki.
Eh, ina so a masa addu'a Allah ya gafarta mashi, mu kuma da muke da rai da mu da ku gaba ɗaya Allah ya haɗa mu a cikin lada na wannan karatu da kuke karantar da mu.
To Allah ya amshi addu'anka, Allah ya gafarta Malam Jafar Mahmud Adam da dukkan sauran malamai na sunna da suka rasu, waɗanda suka yada addini tun daga Annabi Muhammad, tun daga kan sahabbai zuwa yanzu.
Su malam sallallahu alaihi wa sallam.
Allah duk ya yafe musu, Allah ya musu gafara.
Alhamdulillah, to Allah ya sa albarka malam.
Allah ya sa mu cikin ceton Annabi da Alƙur'ani.
Eh, muna godiya da wannan karuwa da muke, ina kallon kala tun da ka fara, alhamdulillah, ga ina sai ka gama zan tashi.
To amin. To alhamdulillah, alhamdulillah. To mun gode, mun gode.
Allah ya.
To salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini malam?
Lafiya lau, alhamdulillah.
An yi ni lafiya.
Lafiya kalau. To. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To sai dai a haƙuri don lokacin namu yayi. A iya abin da za mu iya kawa kenan, mun samu tsawon awa ɗaya. A ƙarshe muna addu'a, muna tawassali, muna kamun kafa da sunayen Allah mafi girma da sifofinsa maɗaukaka. Allah, halin da muke ciki na damuwa, Allah ka yaye mana. Tsanani da muka shiga, rashin tsaro, tattalin arziki, damuwa, tashin hankali, kashe-kashe, bala'o'i, Allah ka yaye. Allah ka gyaurata halayenmu, ka kyautata ɗabi'o'inmu, ka tsare imaninmu. Fitintunu da suka shafe mu ta ɓangaren addini, Allah ka tsare mu. Wanda suke ƙoƙarin su gurɓata mutane addini, su lalata musu shi, Allah ka tsare, Allah ka ba su nasara. Haka tattalin arzikin mu, Allah muna cikin firgici, ka kawo mana ɗauki. Muna cikin tashin hankali, Allah ka yaye mana. Muna cikin damuwa, Allah mun kamun kafa, mun yi tawassali zuwa gare ka, Allah ka amsa mana bukatunmu duka, ka yaye mana dukkan abin damuwa. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka mata, ka ba ta lafiya, ka ba ta zaman lafiya. Fitintunun da suke ciki Allah ka kawar. Allah ka inganta imaninmu da kai, Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka ba mu kyakkyawan rayuwa, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa la hawla wa la quwwata illa billah.